Cewa ga abu ga sakamako, ko wata lajina ce ta alƙalai ko hai'a ta alƙalai? Idan alƙalin ne ko alƙalai, a kan wani asasi za a zaɓo shi ko su? To kuma in alƙalanci za a yi, za a yanke hukunci kenan. Ba wai sulhu ba ne ko neman inda gaskiya take a bita ko kaza, za a yi alƙalanci ne. Za a yanke hukunci kenan. To ran in aka yanke hukunci din, a nan za a zartar da sakamakon hukuncin koko sai za a iya fita ma tukuna daga inda za a yi zaɓen, inda za a yi muhawarar, inda za a yi muƙabalar. To shine inda na ji Dr. Mahar din yana, Dr. Tahar ɗin yana faɗin cewa wai za a an ki yanzu, saboda yanzu a wurin a lokacin wayewa ne, yanzu akwai abin da ake ce ma fair hearing, saboda haka ne ake so a kira shi Sheikh Abdul Jabbar din ya amayar da abubuwan da yake da shi, sannan sai a san abin da za a ɗauka kan shi. Kenan gwamnati ta yanke, tana da matsaya, ta yanke hukuncin abin da take so ta yi, tana so ne kawai ta yi amfani da zaman domin ta faɗi hukuncin ta ɗin koko. Sannan shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya tabbatar da cewa zai nasara, da shi da wayanda suke goyon bayan shi da yan kanzagin shi da sauransu, da gaske suna ganin za su yi nasara. Sheikh Abdul Jabbar bai ganin kaman zai sa kanshi a cikin abin da ake ce ma fakh trap kenan, booby trap, wato kenan tarko, ko ba wannan yiwuwar, ba wannan ihtimal din. Assured kawai zai zama shi ya nasara. Mecece nasara tukunna? Nasara a wannan mukabala ita ce me? Ina son a ayyana ma mecece nasara. Sannan wane ne zai ita wannan nasara din? Sannan mecece fa'ida ya zama cewa duk ƙarshen al'amari Sheikh Abdul Jabbar wannan abin ya jawo mana? Alƙalai za a kawo? Ina sake tambaya. Hukunci za su yanke? Ina sake tambaya.